نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah bisa ikonsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara haɗa mu a wannan majalisi mai albarka da ke gudana a wannan masallaci mai albarka na senta ta Asmik da ke layin Bukan Ari Lafiya. Ba na kuma ba muka haɗu face ci gaba da karatunmu na at-tauhid ƙarƙashin littafin al'aqida lissafin thani al-thanawi. Mun riga mun gama da na ɗaya, ya zama na kan na biyu, al-thanawiya. Alhamdulillah, muna gode wa Allah wanda yau take 11 ga watan Safar, shekara ta 1448 ta hijiran farin jakada mazan tsira cikamaki annabawa, sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi. Muna ƙara gode masa wanda ya daidai da 26 ga watan Julai ko shekara ta 2026 in ta inganta. Idan ba a manta ba, muna kan batu na kafurci. Me ake nufi da kafurci a musulunci? Wanda mun san ma'anan shi da ƙa'idodi da sharuɗai da kafin ma mutum ya kafirta sai an tabbatar da wannan a kansa, wanda akwai wasu tasgaro guda biyar da muka yi su a baya. Idan mutum ɗaya kasance a kan shi, to kuskure ne a kanka ka jefe shi da kalmar kafirci. Har ya kai da manzo Allah ya gargaɗi, in ka je ka jefe shi da kalmar nan, to kalmar da ta yawo ne. In ya je kan shi ya tabbatar ba kafirin ba ne, to zai dawo kanka. In ji waye? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai kana tunanin kai musulmi ne, ran lahira sai ka ganka a layin kafirai. Kai ka kauce ka koma sahun musulmi, mala'iku masu gadi su hana ka. Dalili, ka jefe ɗan uwanka da musulmi da kafirci, alhali ba kafiri ba ne. Shi yasa dole, kamar da mun ya baya, mu ringa taka tsantsan. Ko da ka ga ɗan uwanka musulmi ya aikata aikin kafirci, ba ka kira shi da kafiri direct ba. Wannan tsakanin shi ne da Allah. Sai dai ka mai nasiha, wane, aiki kaza da kai nan fa kafirci ne, domin in baka tuba ba, ka san hukuncin masu aikata aikin kafirci. An ya tuba, falillahi alhamd. In kuma ci gaba, wannan tsakanin shi da Allah. Kuskure da ka je kana jefe shi da kafirci a halin kuna haɗuwa a saloli biyar. Kuskure ne kalbe shi da kafirci a halin kuna haɗuwa a sallan juma'a. Kuskure kalbe shi da kafirci a halin kuna haɗuwa a sallan idi, ko ma ka gan shi a cikin azumi. Wannan ba huruminka ba ne, hurumin Allah ne. Allah shi ya san me ke cikin zukata. Kana kiransa kafiri, killa ma ya musulunta, ya tuba, kai kuma ka kafirta baka sani ba.
Allah ya samu dace. Wanda insha Allah yau za mu shiga nau'ukan kafirci. Malin yana cewa al-kufru naw'an, kafirci ya kasu kashi biyu. Ina fata an fahimci kafirci a baya, shine opposite na imani. Opposite na imani ainihin ma'anin shine ka karyata abu. Duk lokacin da ka karyata wani abu na addini, musamman masu bautan gunki sun karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun karyata alkur'ani, ka gane kuma su kafirai. Hatta Yahudawa ma Allah ya kira su da kafirai. Domin yaya? Sun karyata manzon Allah, sun karyata alkur'ani. Nasara Allah ya kira su da kafirai. Domin me yasa? Sun karyata Allah, sun karyata manzon Allah, bal ma sun ma Allah ƙarya, suka ce Allah ɗaya uku. Suna bauta ma mutum ɗan uwansu da sunan wai suna bauta wa Allah. To kaga wannan duk akasi ne na imani. Kaga wasu musulmai sun gagar fahimta wannan kalma, sai ka ji musulmi ya zo yana cewa wai kuskure ne kai kira banasare da kafiri. Allah boy, ayan alkur'ani ya kashi kafiri, kai ka ce wai kuskure. Ku gane wannan. Eh to kamar irin kalmar nan na arna, kaga wannan daga Hausa ne. To ko ne ban goyi bayan wannan, ka ce ma Kiristani ko bai wani ko da arne tun nan kamar wai suna cewa ma'anar shi wannan wai gaba ɗaya ce shi ba shi da addini, wai aka suke faɗa. To amma gaskiya zakula khairan, kalmar kafirci Kiristan bai sai kauce mishi ba. Kalmar kafirci ba Yahudi bai sai kauce mishi ba. Kalmar kafirci mai bautan gunki, mai bautan wuta, mai bautan saniya, wanda ya ce ba shi da addini, bai kauce wa wannan kalman ba. Kai aka zo ma wasu musulman mu irin su ɗan anti, irin su ɗan anti masu mai cewa shi Allah, mabiyansu masu cewa shi Allah, da irin masu wahalatul wuju masu cewa komai Allah. To gaskiya wannan in ka ce musu kafirai baka yi laifi ba, domin ya bayyana fili. Ya kai kana ɗan adam mai rauni, ɗan adam mai naƙasa daga sashe, da yana rashin lafiya, yana cin abinci, yana shan ruwa, ko ba kamar in ya ji kishi, in ya ji yunwa fa zai je nemi abinci, in dare ya je wajen iyalinsa. Ka ɗan suka kakan shi ma da karuwai tare da shi, wai shi Allah. To wannan gaskiya kai wannan sun ma gane iskanci ne kawai. Ya haka ga mutum dan wanga cewa mishi wai Allah, sun sani sarai iskanci ne kawai, tabewa ne kawai, sun sani. Shi ba san cewa shi ba Allah ba ne. Dan ba shi da Fir'auna, ba shi Fir'auna, Fir'auna shi ma ya ce shi Allah ne, yayi lafin shi kenan yi ya kasa cewa wai kai Allah. To a gane wannan. Allah taimake ka. Na'am. So waye? Shi ne faɗa yi wannan in ka ce musu kafirai ba kai laifi ba, domin sun tabbatar da kansu su kafirai ne, domin sun karatar da Allah ɗaya, sun kira kansu da alloli ko komai Allah. Ka ganin ai ya tabbata, domin ba wanda zai ga mutum ya ce mishi Allah, ya sani sarai. Dama ya cikin tasgaro, in mutum ya sani dangar ya ci gaba, kafirci ya kansa. To wannan ya sani, sun sani. Ha? Ba sa mutuwa, suna mutuwa. Allah na mutuwa ne. Dan antin ma sun san zai mutu, amma ba su ci mishi Allah ba. Inyas ya mutu, ba su bar ci mishi Allah ba, ko ba ka ba ne? Kamar na yi ai in ka bi katun da baya, ai mun bayani ai irin wannan ai a kojin ne in ka ci su kafirai ba ka laifi ba irin wannan.
Amma kamar irin mabiyansu a kowane sun shiga ne da jahilci, ba ka ci mishi kafin dare ba sai ka ja shi ka mishi nasiha. In ka fahimci cewa a shi ya sani ne yana yi, to ko ka kira shi ba kai laifi ba, domin da yawansu jahilci ne, wanda iyayen ya cikin jahilci an riga an ɓata kwakwalwan shi, an gurɓata shi, ya zama to dabba ya fi shi wayo. Dabba fi shi wayo, to za ka ɗan mutum ka cewa Allah, to za ka ja shi ne ka mishi nasiha, ka tafa mishi da hujja, alhujjaj, burhan. Lokacin kuma idan ya ƙi ya bijire, to in ka kira shi ba kai laifi ba, ya tabbata. Eh.
Kaman akwai wasu sun sani
Eh.
wasu kawo ke ne
Eh.
dan kamar wani zai tafiya sai zo da cewa dan Allah malam, ina son gobe zan je Mina.
Eh.
Ba mini tafiya na. Ya duba ta ce kai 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 kai, ba ta tafiya gobe nan. Sai kai ma sai ka zo ka ce sai ka bi shi ka ce malam, wannan ba ko zai shi ha.
Eh.
Sai ya ce ai nan ne nan ka kama shi. Sai ya ce guri shi ba ka kira shi ka.
Eh. Exactly. Shi wannan ya tabbata kan shi tun ya sani amma yana yi duba kenan, yana bokanci, yana bokanci. Manzon Allah ne ya tabbata cewa boka kafiri ne. Ku gane, duk wani mutum mai yin asiri, domin yanzu akwai wanda ake kira su da wai malamai, eh, suka ji a can su wai malamai, wanda wallahi da yawan su fatiha amma ba su iya ba. Da yawan su ka ɗauki ahalari kace su koya maka ba su iya ba, amma suka ji wai malamai. In ka ji ɗan siyasa zan je wurin malami na, to zai je wajen shi kenan. In ka ji ɓataccen mai kuɗi zan je wurin malami na, zai je wurin shi kenan. Ba kuma ke yi ba, in ya zo shi sai ya yi duba, fortune teller, me zai faru gobe, ya yi wani za ga su wasu da allon ƙasa, wasu na amfani da casbi, wasu na amfani da lokaci. Kamar yawanka mu koya irin wannan sai dai Allah mana gafara, amma mun koye shi. Eh, sai dan da fara ma na so wanda mabi iya ba iya bibge ne man yayi ma na sani na ga maka. To gaskiya wannan duba ne, eh, wannan tsafi ne, wanda kuma manzon Allah ya lanci masu irin wayannan duka ya musu kuɗin gura ce, dukan su bokaye ne kuma su kafirai ne, da shi mai tsafi da shi mai duban. Hadisi ya tabbata a Bukhari al-Muslim, sun kafarta. To amma kafin amma kai kuma ba ka tabbatar shi wannan cewa ya kafarta ba, sai ka je ka mishi sai kamar da ka faɗan nan. Kuma amma mistake ne kuma ka je kana ta cewa wani kafiri, wani kafiri, a kai dai ka ta mishi addu'a, domin ya bayyana gare ka ya kafirta, domin yana abin da aiki na kafirci ne. Ka same shi ka yi bayani, ya ce maka ba zai iya bari ba, domin menene? Hanyar cin abincin shi. Akwai ma yi na ta mishi nasiha ya bari, ya ke bari, ya sani amma ke bari. Allah taimake shi, dama ya diploma, sai sami aikin immigration inspector. Wala kun daga mutum kurin da kaki, yaya tsohon fa wai tutuni da marshin aikin yi ne sa nake yi. So haka nan mutum ya ringa tuna lahiran shi fa, ka mai da shi wai cin abinci, ka san laifi ne kana yi da sunan wai hanyar cin abincinka. To in ka mutu kaga tuba fa, ka san ɗan adam sai ka azum tuba, zan tuba. In mutuwa ya zo maka baka tuba baka, ai kafirci ne. In baka tuba ba ka banu. Don misali ya tabbatar da wannan kafirci ne. Ka ji fa, ka tafi wajen boka, ka sa ya ma duba, sai ka dawo ka ce kai makadaci ne, ka kaita shi. Still mazala ce sallanka na kwana 40 ba za ka ba. Kalli girman shi, duk da ka ƙi karda kai wani makadaci ne bai da ba, still sallanka na kwana 40 ba ka ba. Kai kenan fa, balle shi. Allah samu dace. So wannan shine bayanin akramakallah. Mala ya ce al-kufru nau'ani, kafiri sun kaso kashi biyu. Akwai annawul awwal, nau'i na farko, kufrun akbar.
Akwai babban kafirci. Yukhriju min milla, wannan yana fitar da mutum daga musulunci. Ittifaqan ne na malaman musulunci. Idan kana yin wannan da gangar ba cikin jahilci ba, kana aikata shi da gangar ba wai kuskure ba, kana aikata shi da gangar ba wani ne ya tilasta maka ba, kuma ka ji kai ba za ka bari ba, to zai sa ka ka bar musulunci. Wa huwa mujibun lil khulud fi nar, kuma ina wajabtar da mutum ma ya dawwama a cikin wuta, amma in ya mutu bai tuba ba. Duba, akwai tuba, ka kumanta akwai tuba. In Allah ya taimake shi ya tuba, shikenan. Amma fa in bai tuba fa ya mutu fa, to Allah alam. Wannan babban kafircin, mala ya ce wa huwa khamsatu aqsam, ya kai kashi biyar. Konne in ka mutu a kai baka tuba ba, to Allah ya kiyaye. La manja wa la malja illa lillah. Al-qism al-awwal, kaso na farko akwai wa huwa man yadda'i, shine wanda zai ringa claiming, zai ikrari annar rasul sallam, cewa manzon Allah sallam ja'a bi khilafil haqq, ya zo da saɓanin gaskiya. Gashi washi musulmi sai ka je na gayi wani magana ma ƙarya ne, bai dawa magana manzon Allah ya faɗa. Musa duk da ya fi tafiya da kan daren kafiri kenan wannan. Alal misali mu ce kamar irin Qurayshawan Makka ko manzon Allah ya zo su da gaskiya, sun ƙaryata shi, sun ce ƙarya ne, kuma ka ba ne, sun ƙaryata shi. Ya sami Yahudawan Madina sun ƙaryata shi, nasaran da suke rayuwa ma a Makkan sun ƙaryata shi, sun ce ya zo sabanin gaskiya. Wanda kuma me hujjan maluma game da wannan? Wa yadullu alaihi, ga hujja nan, qawluhu subhana, faɗin Allah mai tsarki da wakaka. Allah na cewa wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiban aw kadhaba bil haqqi lamma jaa alaysa fi jahannama mathwan lil kafirin. Allah ya ce wa ya fi zalunci? Ma'ana ba wanda ya fi zalunci ga waye? Man iftara ala Allah kadhiba, ga wanda ya kirkire wa Allah ƙarya. Kurin Allah bai ce ba, ka ce Allah ya ce. Kaga wanda ma ya shafe wasu musulmai. Mutum kurin zai ce wai Allah ya ce, bayan kuma ba ayan Qur'ani ba ne. Allah ya ce. Kai nasiha kaga ce Allah ya ce, sai ka tabbatar. Akwai kalman da kullum muke ta gaya mutane da ya bazu, duk da yayi kama, amma kuma ba aka yi ai Allah ya ce ba. Suka ji wai Allah ya ce tashin taimake ka. Wannan mistake ne ba. Wai Allah ya ce tashin taimake ka, kar magana ne. Allah ce duk wanda dai ya yi himma ya yi mujahada, to yana makansa ne. Allah ya ce iya gwargwadon aikinka, to abin za ka gani kenan ko? Wa Allah laysa lil insani illa ma sa'a. Akwai irin ayoyin, amma kuma kamar kurin direct kawai, a halin kuma ba haka yake direct ba. To mutane su ringa hankali, ko haka ba ne? Kai kama wa zala ƙarya ma, shi da zala ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa ko maq'adahu minan nar. Duk wanda ya mun kirkira mun ƙarya da gangar zai doma wuta ne. To shi ma ya san ya kafarta. Waye zai doma wuta? Kafiri. To ya ce mene? Falyatabawwa maq'aduhu minan nar, falyatabawwa maq'adahu minan nar. Kaga nan zahiri kurin ya kafarta. Da wasu cewa annabi ya ce in talauci ya ishe ka ƙara mata. Allah duba maganar nan. Eh, Wani biya ce in talauci ya ishe ka ka ƙara mata. Da yawa sai ce to lalaba ina hadisin, ina ma hadisin. Ba hadisi kamar haka, ƙarya ne kawai. Sai ka sa jahilai ka ga mai yana fama da matan shi bai gama bai shi ya ja ƙara mata. Wace maka musulunci aka ke ba tsari? Wace ga musulunci babu sharadi? Shi sa Allah fa ya ma ƙwaƙwalwa hankali fa, ka dinga aunawa fa wannan ka ga zaka iya ne fa. Ka dinga auna abin da bai cutar da kai ba fa. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Kaka je ka kai kanka zuwa ga halaka. Kana fama da talauci, ka je ka ƙara mata biyu, ka ƙara mata uku, ka ƙara mata huɗu. Wai wujanka annabi ya ce ka kasa wani da kike malami wanda bisa komai ba ya ce kawai in talauci shi ka ƙara mata. Ba zai kawo ba shi hadisi ba. Haka akwai wani mai shayi, yana shayi ne, inda an sa shi ya yi shayi ma an ba shi ya ringa maneji ne. Yi ji mata ɗaya, yi mata biyu, karki yaran makarantar gwamnati ma ya gagare su. Wata rana na damshi nasiha, wa ya amzara ce turce ka ƙara mata, wala fa sai ƙara mata na uku. Ga yara ba su maka lokacin da ke kura primary school, sa zo school sun gagara zuwa, yaya wai babansu ya ce ba shi mara kuɗin sai mata takardu da sauran kuɗin ake biya ɗin nan. Aka karke kuɗi ya bar su ba karatu. Wallahi fannin mutumin ya zo da wahala wahala, talauci ya talauci, ya gudu. Arewa sun da yake ba. Yanzu me yake nan yanzu wannan? Irin wannan shine addini yake koyarwa. Misali ce ku yi aure ku hayyafa domin ne alfahari da ku ran tashar kiyama. Iya alfin fa yayin da fa su samu tarbiya fa, ba kowane ne ka je ba kowane ne yan yuyu ba, ba ya nufin irin a za a tara mishi su kidnappers a kan su su Boko Haram ba, wasu fa yake rufewa fa. Ka je ka tara yara kana fama da talauci, kana tura kukus, eh, kana tura kukus na ruwa wanda lokacin da ne ba su ka wuta ba ciniki, sai rana na kyauta da kamar ka ga ciniki ka kara mata. Haka ne mana ko aka ba ne ayin da wuta ga shiru ba mai kiransu sai ba wuta ka kara mata. Shi ma kwani shi ma haka shi ma ya gudu ne ya zo nan. Matan shi ta nime ne yake sai ta dira mishi. Mata ɗaki ne ta gagare shi. So addinin musulunci ba haka yake ba. Shi sa baka ƙwaƙwalwa. Addinin musulunci bai ce ka je ka ɗauki nan ka je ka sa a cikin wuta ka ƙone ba. Ko ba ka ba ne? Addinin musulunci bai ce ka je ka kashe kanka ba. Da sunan wai Allah ne mai kaddarawa ba. Ya ma kaddara ne da sababi. Sai ce maka in ka bi sababi kaza ka tsira, in ka bi sababi kaza ka halaka. Haka Allah ya tabbatar da kaddararsa. Ina fata ana ganewa. Shi sa Imam Malik akwai ɗalibin shi ya yaka ina son yar shi ya wura. Imam Malik ya tambaye shi, me sana'anka? Na san dai kullum in ka zo na ɗauka karatu ka tashi sai yamma yayi, me sana'anka? Ya ce bayan da sana'a. To ya kake samun ce to ina ɗan bige-bige, bige-bige ya bige-bige ba sana'a ba ne. Baran baka yata ba sai ka je ka nemi sana'a. Kuma da tabbatar sana'a ne wanda za ka iya ce da kanka ka ce da ita. So ka ji ka bani wuri. Bayan wasu watanni kuma sai dawo. Ya sake ce insha Allah yanzu ya samu sana'a. Imam Malik ya sa a tabbatar, aka bincika aka tabbatar, aka ce ah to bar ku tarihin shi ma Allah mai sai samu shi albarka. Dalilin je sana'a ne zai fara sayan kumash, tufafi iya sayarwa da sauransu nan. Allah ya sanya mishi albarka, ya zo zama don ya kuɗi. Ya kuɗi. Wato wannan hadisin ko ke ban so na fita a topic. Mazala ina sanin wannan bawan Allah ɗin da ya zo ci mai talauci a shi je ya auren nan. Mazala ya riga ya san cewa ko mala'ika ya riga sanar da cewa zai auri mace mai kuɗi, mai arziki. Sa da ya zo ya auren ya yi kukan talauci. Mazala ya sani biya aure wannan mai kuɗin ko ba ta zo ko ba, amma za ta zo. Sai ya sa ije ya ƙara wuri. Ya Ina talauci fa. Ce eh, je ka aure. Sai je ƙara yin aure, talauci ya ci gaba da ƙaruwa. Ya dawo, ya manzon Allah, talauci na fa bai ƙare fa, ya ƙaruwa ne. Ya saka ce je ka ƙara mata. Ina so ku gane yadda fa a hadisi yake fa. Wannan akwai dalili fa, akwai dalili. Yawa an san manzon Allah fa akan cewa mutumin da zai aure mace mai kuɗi, lokacin shi da talauci shi zai ƙare. Ƙarshe kuwa sannan ya je bi wani manzon Allah ya je aure na hudun, ashe don ne ta ɓoye kanta kar wani ya so ta domin kuɗinta. Allah kuma ya haɗa su da shi, ya zai aure ta. Sannan tukun ya aure ta, tukun ana kamu kamu ya ne za a samu wurin zama, ta ce ka natsu. Sannan fa sai ji fa ashe biloniya ce macen. Eh, ta ɓoye kanta ta bar garinsu domin ta san mutumin kirki, domin kar ta bayyana aure ta domin kuɗi, karki a kashe ta a gaji kuɗin. Ta yi kiman nan ta same shi, ta ce to alhamdulillah. Karki ta ɗauki dukiyanta rabi ta bashi, ya zama to don shi ma. Kaga dalili kenan fa, dalili kenan, ba wai hadisi ne ya ce ita ce ka kara mata ba. To kai wanda annabi ne ma wannan albishir zaka aure mace mai kuɗi? Eh, waye ma wannan albishir din? To ya wata a gane, a daina juya abu inda ba malin shi ba. Allah samu dace. To Allah ya ce, bazala ya ce ba wanda ya fi, Allah ya ce ba wanda ya fi zalunci wanda yake kirma Allah ƙarya, aw kazzaba bil haqqi, ko kuma ya gaskiya, ko kuma ya ƙaryata gaskiya, wato ya ƙaryata alqur'ani, ya ƙaryata musulunci, lamma ja'ahu, lokacin da wannan musulunci qur'ani ya zo mishi, kamar abin da kafir Makka suka yi, Qurayshawa da kiristocin Makka lokacin da kuma Yahudawa. Manzo Allah ya zo musu qur'ani suka ƙaryata shi. Allah ya ce alaysa fi jahannama mathwal lil kafirin. Allah ya ce a to ashe jahannama bai zama to makoman kafirai ba. Amsa shi ne to duk wanda ya wannan, Allah ya tabbatar masa da mene? Wutan jahannama. Ko kai musulmi ne, in ka karanta manzon Allah ka bi sawunsu, in karanta Qur'ani ka bi sawunsu. Ku gane wannan, ba kawai sai kafirai ba, ba sai da har kafin, wato wannan ma'ana ya fada musulmai ne fa. Ko kai ne in ka je ka karanta Qur'ani, eh, ka karanta hadis manzon Allah da ka tabbatar ka karanta, an zama bayani kuma ka face lalle fa kai ne kai kuskure, ka ci ba karatawa, ka bi sawunsu. Allah samu dace. Kashi na biyu na kafirci, malai ya ce akwai kufru iba'i wastikbar ma'a tasdiq, kafirci na ƙi. Eh, kai ka yadda wannan ayan eh gaskiya ne, ka yadda eh manzo Allah ya zo da gaskiya ne, kai dai baka ta shi kuma ka ƙi. Eh, ka ce na ƙi, baran yin ba. Eh, kamar yadda suke su Abu Jahal, za yi da san cewa misalin adam Allah ne, ya ce mishi barka ji, mun ma san cewa eh kai annabin ne, amma ba mu taɓa bi ka ba. Eh, ba mu taɓa bi ka ba, ko kai yaya ya za a ce mun fi ka kuɗi da dukiya, a ce wai kai za baka annabta kai? Eh, ji shi na Abu Jahal, eh, ɗan maraya, a sorry, maraya mara uba aka dai lokacin Abu Jahal, ba kalmar Abu Jahal. To Allah ya samu ka gama mutum musulmi ma a shi shiga abin da Qur'ani ya ce, sai ya ce eh shi ya yi dama bare yi ba. Wastikbar, ko kuma girman kai. Wani ya shi karatu da wai shi zai muwazi, Allahu akbar, Ustaz, eh ya karatu wai zai muwazi. Wannan shi ma aka haife shi. Eh, kamar ni mami na ji na mishi gyara fatiya ce gal mangaru bal wallali. Wai ka ji wannan, yaushe aka haife shi zai koya min fatiya? Bai zan cewa ina yi da Hausa ba ne kaci. Wai fatiya wai yana yi da Hausa, bayan Allah ce ya sukula Qur'ani da mene da Larabci, wai shi yana yin da Hausa. Ka girman kai kenan. Yazo ya gane bi yaƙi waye ni, wai shaka haife ni tun na anguwa a ce shi wai imam, malam, malam wani shi kenan.
Girman kai bai bashi je kara karatu ba. Sa'an da yawa kasancewa ana ce shi malam, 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 duk raɗin suna za a gayyace shi ya je addu'a, duk biki za a gayyace a ɗan bashi ɗan ƙoshin abinci. In za taron maulidi su da gaba gaba wurin wazi, in suka ci malam ga sadaka ga ɗan ƙunshi, to a wurin shi ya gani kai hanya ya zo gaba ne da karatu a girman malantar na ya zuba bare iya ba. Ma tasdik, tare da kuma ya san gaskiya, ya sani abin shi, ya san cewa bai sanin ba, amma kuma shi bare bi gyaran ba, ayin dai bare yi ba, bare bi ba, hadisin ma eh na yi dama bare bi ba, waye shi da zai gyara min? Malai ƙara bayani ce wa zalika, irin wani ya faruwa ne bi an yuqirra, mutum ya tabbatar anna ma ja bi rasuli, cewa abin da manzo zo da shi haƙun gaskiya ne min rabbi, daga Ubangiji, lakinnahu, amma kuma ya rufudu ittiba'ahu, sai ya ki bin sa, takabburan, don girman kai, wa bataran, domin nuna isa, wa tiqara lil haqqi, ko kuma rena wanda wai zo ya ja mishi aya ko hadisin nan, domin ya rena shi dan kar bare yi ba, ya taka gaskiyan, ya taka ayan, ya taka hadisin, bare yin ba wali, domin ya rena wayannan masu zo su mishi wannan nasiha. To wannan mashi ma fa har in an mishi nasiha ya ƙi jefa, to fa kai dai baka ci kafiri, amma kuma ake kafirci ne, ya mutu ba zai zama kafiri. Ku gane wannan ba tikiti ne na ka ce ma ɗaukar su kafiri ba. Ana gaya maka ayyukan da ba in kana yi fa in ka mutu ba tuwa ba, to za ka mutu sunan ka kafiri. Ku gane. Amma wasu Ahlus sunna ba su gane ba, sai ga mutum ya zo minbari kawai domin ya ga wani irin aikin, suka ji wane kafiri ne, wane ɗan wuta ne, wane mashi a wannan is a mistake. Wannan garanti ticket din na Allah ne. Maza ne ya ana sai ka mutum nasiha, in ya mutu fa wannan aikin kafirci za ka tashi lan kafirai fa, amma ba ka ce shi kafiri ba. Ku ga wannan shine manhaja na su Ibn Taymiyyah da wasu ba su fahimta ba. Shi ne manhaja na su Imam Malik, Imam Shafi'i, Abu Hanifa, je duk karanta, ba sa jiba mutum kalmar kafirci. Je karanta, sai su ba mutum nasiha, in ya ƙi shi ke sai su bar shi, sun yi nasu sauran kuma su shi da Allah. Ko gane wannan. Sai suka kawo misali, qala ta'ala, Allah yana cewa wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba, illa iblisa aba wastakbara kana minal kafirin. To Allah ce lokacin da muka ce wa mala'iku kuma Adamu sujada, da su yi domin umarni daga Allah, ba wai dan wannan Adamu din ba. Ha, kamar yadda yanzu da muka ce mun je muna zaga Ka'aba, Kawa ne muke bauta mishi, eh muna bi umarnin waye? Allah ne. Domin wasu har gobe sun ɗauka cewa ma bauta ma Ka'aba ne. A no, muna bi umarnin Allah ne. Fesin Ka'aba da muke ɗin nan shi muke bauta mishi, muna bi umarnin waye? Allah ne. Ko ba ka ba ne? To aka Allah ce ma mala'iku su sujada. Lokacin Iblis musulmi ne, shi ne ma shugaban mala'iku, duk da shi aljani ne. Lokacin da al'umman shi, kamar yadda ya zo a tarihi, wasu tafsirai suka kawo, Iblis sun rayu kafin mu a duniyan nan, sun rayu a duniya kafin mu da al'umman shi. To sai suka kasance kullum kullum fada, yaƙi, zida jini, sabon Allah, a ta musu nasiya, a ta musu nasiya, sun ki su daina. Allah ya tura mala'iku suka yaƙe su. Sai kuma a cikin su Iblis shine the best man, shine mutumin kirki a cikin su a wani lokacin, ban Allah ne, shine ci jirbawa. Duk al'ummar shi aka halakar su, shi kaɗai kurin wanda ya rage. Allah sai ɗauke shi ya kawo shi cikin mala'iku. Sai kuma sai ma shi ne shugaban mala'iku, hatta ki na aljanna yana nin shi ne. Amma sai abu ɗaya Ya halakar shi. Menene girman kai? Fasajadu, duk mala'iku suka sujada nan ma annabi Adam, illa Iblis aba, sai shaidan ɗin nan, a lokacin sun Iblis sai ki, sai ki aba, kaga yaki, ya sani umarnin Allah ne amma bare bi ba. Wastakbara, ya yi girman kai. Kaga da ya yi kuma girman kai. Me girman kan? Ya za yi a ce ni an halarce ni da wuta, shi da ƙasa yumɓu? Yumɓu ma sani ya an bar shi ma ya yi shekara 40 yana wari, ruwa ya buga shi ya zama yumɓu, ya kaza, ya zama baki, ya cinkure, kaza kaza kaza. Ah, aiwa, na fi ƙarfin shi, ni wuta, shi yumɓu. Ka ga girman kai, kamar da yaushe aka haife shi da ya zo yi min karatu, ya gya min gaskiya, in gyara sallah, in gyara sallah, yaushe aka haife shi? Ina fata kuna gane misalin. Ko ka ba mutum ayon ka ce a ustaz, sai ka kifi wannan wazin. To wannan sai sa mene? Wa kana minal kafirin, sai sa shi ya zama to kafiri. Kaji aldare kawai ya bashi mene? Tikiti na mene? Kafirci. To ashe kai ma mutum dan adam, tuna zaɓen Allah a wannan al'umman, sannan gashi akan rashin bin umarnin Allah ɗaya kawai, Allah ce ya zama kafiri. To ashe kai ma inda gangar ka ƙi bin wani aya domin girman kai, ko ka ce eh na yi da barin bi ba, a fili ka bayyana da shi, to in ka mutu ka yi hankali. Ina fata na ganewa. Kashi na uku, kuna sun kafe nawa ne? Isha 8 ko? To bar da shiga. Akwai kuma kufru shak, kafirci na shakka. Mala ya ce wa huwa taraddudu fi sidiqi ma ja bi rasulullah sallama. Shi mutum ya ringa ma shakkan cikin wani ababen da manzon Allah ya zo da su. Al misali, kamar irin labarin da manzon Allah ke ba mu na kiyama, kai sai ka ringa ji kai hankali wani doka ba, it doesn't make sense. Kamar wani, ina ba da misali, ya zo shi fa kai bai dafa akwai wani azaman kabari ba fa, irin su masussuka sun yi sa shi ba wani azaman kabari, ba su da shi ba, sun ce duk tatsuniya ne kawai, ƙarya ne. Mazala kuma ya ba labara akwai azaba a kabari, akwai rayuwar barzakhu, sun ce da ƙarya ne. To ka ringa shakka ma, ba makaratawa ba, ka shakka ma balle karatawa. Wattiba'i ma jabi, ko kai shakka wani abu da ya zo da shi, ka je kai kana shakka ma, kai aka kai kwanta ba, anya abin da mawai manzo Allah ya faɗa nan ma ni anya zai yi ma kuwa, hankali ma zai ɗauka, kai ni fa na shakka fa, eh hankali bai kwanta ba fa, ana shakka fa, I'm in doubt. Aw taraddudi fil jazm bi annahu al-haq, ko kuma kai kana ga wannan makaman ƙarya ne, ji fa kana shakka manzo Allah ma yayi ƙarya, subhanallah. Ku kane duk kufur kafirci bai na shakka. Izil matlub huwa al-yaqin, ko nake abin da ake buƙata shine mutum ya zama tuya da yaqini bi an ma ja bi rasulu min rabbi haqqul la shakka bihi. A so mutum dole ne ka sa yaqini cewa fa duk abin da manzo ya zo da shi, da abin da ya faɗa, da duk labarin da ya bayar, ko an kalin ka doka ba, ka sa yaqini. In shakkan nan fa zai ja maka in ka mutu ka je ka zo to kafiri. Ku gane, amma ba za ci kafiri ba, wannan ba tikitin ba ne, amma ana yanka aikin da in baka tuba ba, kana shakka ga abin da Allah ya kawo ko abin da ya bar labari. Kamar da kullum na fada, ba komai ba ne an kalka zai ɗauka, ba komai ba ne za ka gane. Ku gane, in Qur'aniyun ba komai ba ne za su gane da duk abin da waya kansu bai sai su ce wai ƙarya ne. Kowane sun karanta philosophy, sai su duk abin da kullum bai zo kullum hankali bai ɗauka ba, kullum ƙarya ne. To in kama misala wannan sunan shi mene? Kafirci. Wa min zalika an yaglib ala zanni annahu haq. Suka ce ko da ma Kai mafi rinjayen fahimtanka kai kaya da cewa gaskiya ne, walakin nau, amma kuma ya juzu an yi kula su haƙƙan, amma sai kana jin fa kai, amma fa zai yi fa akwai shakka ba gaskiya ba. Eh, na yadda, amma kuma kai zai yiwu kila ƙarya ne, kila labarin bai tabbata ba. Mala ya ce wa huwa kufur zan, wannan sunan shi kafirci ne fa na zato, wanda in baka tuba ba, in ka mutu sai sa ka je ka halaka kan ka alayin kafirai a lahira. Ko gane wannan? Qala ta'ala, kamar da Allah yake cewa labarin wani mutum da Allah ya mishi arziki, ya wadata mashi gona, ga ta ta samu ni'ima, a ta sa shi zanto biloniya, ya yi arziki, da ya sake yin gonan, Allah ya ƙara ruba sa ta ta sake samun albarka, ta bunƙasa, ta cika da ya ice kome kurin gasu kurin, alhamdulillah. Turarori suna ta dako suna kaiwa, amma bai kare ba. A lokaci kamar ce su raƙuma. Wani kala jannatahu, sai girman kan nan da wannan iya gani ya samu duniya, kamar da zuwa cikin Qur'ani Allah ya ce wani kala jannatahu, sai shiga wannan gonan nashi, wa huwa zalimun nafsihi, sai da kuma yana zaluntan kansa, me ko ya gode ma Allah cewa wannan daga Allah ne, sai ya ji ai ya zama don, ya zama biloniya dalilin gonan nan. Iya zalunta kansa. Qala ma azunnu an tabida hadha abada, ce kai masha Allah, kai duba gona na, kullum kawai ta ƙara bunƙasa, yau ba ga sha kai hekta kaza na yi duka ga sun kyau, kai lallai wannan gonan fa bayan da ya ce ta lalace, sai ya girma ko Allah bare sa gonan ne ya lalace ba, ya manta. Kaga fara mene shakka, iya zaton ma Allah ma bai sai sa wani gonan ya lalace ba. Sai sake ce kuma ƙara yin wani kafirci, ya ce wa ma azun sati ka ai mace kai kiyama ma bace ma zai tabbata ba, kiyama ma kai ni ba ina shakan kiyama, ina shakan kiyama, kamar da za a zuwa kuma su shakan kiyama. Musulmai ba akwai musulmai sa shakan kiyama. A to in maka shakan kiyama an baka matsayi ka zanto gwamna ko chairman, ka je kana wawusan kuɗi, ka je ka sata dukiyan da jikokinka mana 10 ba su cinye shi ba, ka je ka sata dukiyan da idan za a raba ma 'yan ƙasa ga baki ɗaya kowa zai tashi da miliyan kaza kaza, kai ɗaya kawai ka sata kuɗin da kowa in an raba. Kamar wani kuɗi lokacin da somebody Emefiele, duk da kafiri ne, da ya sace, ko da ke ban da malami bar fada da ƙarfin murya, kuɗin da ake zargin shi ya sata, suke cewa idan an raba 'yan Najeriya 200 miliyon, so da 200 menene miliyan yawan mu 'yan Najeriya, sun ce kuɗin nan kowa zai samu miliyan uku uku. Hanya wannan ina tunanin akwai kiyama, kuɗin fa bare cinye ba, kai manta fa kiyama fa ranar hisabi ne na duk abin da kai a duniya. Ya je irin wannan satan kuma ya san bai sai cinye ba, ƴan shi ba su cinye ba, jikokin shi ma ya fi ƙarfin su, ya sata kuɗin. Wannan fa na gani kenan fa, wannan an gani kenan, banda su assets kadarori. Anya wannan ba shakka, ya shakka, an samu dace. Sai ce iya shakka makiyama, wala yurditu ila rabbi, sai ce au ko da ma na mutu na kuma zuwa ga Allah ma, in ma na mutu ma la ajidanna khairan minha munqabala munqalaba, akwai alaman fa kai wannan gonan bare barni ba, ko na mutu ba sai ya bi ni, zai sake kuɗi, zan sake fita a wani wuri. Ka iya shakan ma zai mutu ma kenan ya je kiyama, eh ya mutu zai je wani wuri mai sakin arziki ya gonan, iya shakan nan. Sai a wurin akwai wani bawan Allah mumuni, a iya je kai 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 wannan kuskure ne fa, a Allah ne fa ma wani neman ka zo ka kafirta domin duniya. Eh, qala lahu sahibu, sai abokin sai ce da shi Wa yuhawiru, iya jaye da shi, ce akafarta billazi khalaqaka, kana kafirce wanda ya halice ka, min turabin, ya halice ka daga babu, daga ƙasa, suma min nutfat, sannan daga dugo mani. Farko wata ya halice ka kanka Annabi Adamu daga ƙasa, kai kuma daga mene? Dugo mani. Suma sawwaka rajul, sannan ya mai kai kuma ka zama mutum, ya sake kuma maka arziki. Eh, me ko ka gode mishi, ka ƙara imani, sai ka ta shakku, ka shigan kiyama, ka shigan ka mutu zaka sake fita a wuri wuri. Ha, wanda kafirci ne fa. Allah ya ce mene? Lakin wallahu rabbi, sai to ni fa Allah ba shine Ubangiji na, bar taba butulce mishi ba. Wala ushriku bi rabbi ahada, ba zan taba yin shirka ga Ubangiji na ba. Ya mai wazi wannan Allah kaga ko labarin. To nan kaga abin da Allah ke nufi, in kana shakka game da al'amarinsa, kana shakka game da al'amarin manzon Allah, ka shakka game da duk wani abu da ka sani dai daga Allah ne kuma manzansa, to gaskiya Allah ya nuna ka ban ka mutu fa to zaka yi zama kafiri, zai yi maka azaba akan wannan. Saka da murin hankali. Mallam da ƙarshe yana cewa sau lokaci, faman taraddada, duk wanda bai ke shakka fi siriki, cikin wani gaskiya, ma ja bi rasuli, nawa abin da za zo da shi ko menene, ka shakka kansa, aw jawwaza an yakul haqqu khilafa, ko kuma ina ganin kai wannan fa zai zama to fassa barin haka, faqad kafara. To in an kafa hujjar wannan aya, lallai to ya kafirta. Sunan kafirin amma ka kufuru shak, sunan kafircin kafirci shakka wazan da zato. Amma fa sai malai ce kai kuma kar ka je ka ci kafiri. Yawa mai laifi ne wanda idan yayi bai tuba ba ga makoman shi, domin ga ayan Qur'ani ya tabbatar da hakan nan. Insha Allah za mu tsaya nan, in mu zo za mu karasa sauran guda biyu din. Akwai kuma kufur Iraq, akwai kuma na ƙarshe kufurun nifaq, shi babban kafirci na munafinci da fi su hatsari. Saboda nan Allah shi ƙawata mana duk rakwadanmu, ya sa mu dace. Wa salatu rahmatullahi wa barakatuh.